To masu sauraro, barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Kamar yadda kuke gani, sojoji sun yi nasarar kama waɗanda suke kaiwa 'yan bindiga makamai har cikin jeji, wanda suka kama su kuma suka yi ƙoƙarin jefa su hannun kotu don ganin cewa an yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Waɗannan dai mutane suna ta so su ga an tada zaune tsaye a wannan ƙasar, yadda suke kawo wa waɗannan 'yan bindiga kayayyakin aiki don ganin cewa sun halaka jama'a ko kuma sun ci zarafin waɗansu ko sun yi garkuwa da mutane don ganin sun karɓi kuɗin fansa wanda da shi suke rayuwa. Sojoji dai sun kama waɗannan mutane kuma sun yi iya ƙoƙarinsu don ganin cewa an ladabtar da wannan mutane wanda suka miƙa su hannun hukumar kotu, kuma wannan hukuma ta kotu ta yi ƙoƙarin ganin cewa za ta yanke hukunci daidai da abin da suke aikatawa, wanda waɗannan mutane su ma sun ba da wata mafaka inda za a kama waɗannan mutane wanda suke wannan aiki, duba da yadda ake samun labarai a kansu mako bayan mako. To masu saurare, a dai ci gaba da danna subscribe a kan wannan channel, kuma kuna danna alamar ƙararrawa ko alamar liking akan bidiyon mu idan kun ci karo da shi. Kuma dai kar ka manta kana kan channel ɗin Arewa Top Hausa News. Mun gode mai sauraro, mu haɗu da mu da kai akan wani bidiyo namu na gaba da yardar Allah mai kowa da mai komai.